Yawa, saboda haka yau da safe mun samu matasanmu da magidanta sun zo za su an fara yanka wuraren, sun zo suna neman jehe-jehe don su kashe ma wata mota da suka zo nan da masu ginin. Muka zo muka hana su, muka ce a bari mu bi ta matakin da aka samu a ga.
To a gurguje yanzu wani kira gare ka ga mahukunta?
To yanzu mu a kiran mu yanzu shine muna kira ga shi mai girma Right Honorable Aminu Bello Masari kan cewa ya shigo cikin wannan al'umma ya yi mamu bayani cewa waye ba shi, waye ba Malam Kalu wannan wurin ne ya yanka, baccin kuma al'umma aka ba shi, kuma an tabbatar da na kamfani ne ya ba al'umma, kuma muna da takarda a rubuce wadda aka ba mu ita da sa hannunta da sa hannun ma sakataren gwamnati wancan karan. Shine muke so gwamnati ta bi mu kadin wannan abun, saboda hanya dai tana tada masallaci, tana tada kasuwa, tana tada komi, kuma mun san cewa wannan hanya ta al'umma ce. Duk wanda ke yankin Sabo Unguwa bai da hanya da take wannan wurin. Saboda haka mutane muke roƙon gwamnati da ta mutane muke roƙon gwamnati da ta taimaka ta zo ta bi mu wannan lamarin, ta an so mu haƙƙin mu. In yana ganin kamar shi ya yi ƙarfin mu yana tare da wasu, to mu al'umma ne. In aka ba al'umma, kuma ita gwamnati al'umma take ma aiki, in aka ba al'umma da mutanen nan, to ana fa iya rasa rayuka da sauran wasu abubuwa. Saboda haka muna kiran gwamnati da Allah ta taimaka ta zo ta shiga wannan ƙaramin al'amari. Assalamu alaikum.
Kuna da wannan kofin takardar da ku?
Eh, muna da kofin takarda.
Ita muna buƙatar ta ɗauki hoton ta.
Wai wannan hilin da akwai ta da yanzu nan ga waya ta.
Ok, sai ka ɗan cire wannan.
Ko nan bakin hanya ana iya gurzo ta.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Da farko dai suna Injiniya Ibrahim daga mazauni na wannan unguwa. Kamar yadda kuke ganin al'umma wurin nan, ko kuma kuka ji bayani daga bakin mai girma ciyaman na cewa mu da wannan wuri ba wannan unguwa sama da shekara 35. Kuma kamar yadda ya bayani, kamfani Dana shi ya bamu wannan wuri da zuma cewa a yi hanya, sakamakon wuri ne wanda ya ƙure wa gidajen jama'a. Aka kai ga babu hanya, kamfanin Dana muka rubuta shekara a rubuce, muka je muka nemi alfarma ne ya bamu hanya, kuma ya zo da mutanen shi aka duba aka ce lalle wannan wuri ya kamata a ba mutanen unguwar hanya, aka ba mu hanya. Kuma alhamdulillah muna zaune cikin salama. To yanzu ana nan ana cikin wani tafiya, muka je wurin a Honorable Sani Aliyu Ɗanlami na neman taimako na cewa makabartar mu waccan ta cika, kuma ga hili muna ganin cewa kamar irin haka ne yake. To amma dai na kamfani da aka alfarma a zo yan makabarta, kuma ya jagorance mu ya kai mu wurin mai girma gwamna, kuma gwamna cikin mashi'arin tashi ya zo ya duba da ƙahon shi taka ya duba, kuma ya ce mu saurari shi za ya ga abin da za a yi. Ana nan bayan ɗan lokaci kuma ya sake zuwa da kanshi gwamna ya duba ya ce to insha Allah wannan wuri an ba mutanen unguwa shi, a yi makabarta, a yi asibiti, a yi makaranta, a yi police station, a yi kasuwa. To a ƙarƙashin haka ne aka zo aka haɗa kwamiti, aka zo aka fara hidda makabarta, kuna kallo ƙarshen daga gefe, kana kuma aka zo aka hidda firamare, aka yanka sauran wuri inda za a yi a police station da asibiti. Muna nan muna jiran lokaci ya zo wanda Allah ta ba da iko a yi wannan aiki. Kwatsam sai ga sabon al'amari, a wani wanda ake cewa Arama Malam Kalu ya zo da mutane za a yanka wannan wuri, da zuma cewa wai wuri ya mallake shi ya saye shi, za a yanka ma jama'a hilaye a saida. Daga nan farko zuwa ƙarshe an yanka kusan hili 40. Babban abin takaici ma shine tun farko tun maka gone mu wannan wuri, kamfani wanda bai san kowa ba ya taimaki mutanen unguwan nan da hanya, amma yanzu an samu wani mutum kuma ɗan garin Katsina, ɗan jihar Katsina, kuma ya zo zai tauye ma al'umma cikin unguwan nan haƙi. Dalili kau mutum sama da 10,000 ke cikin unguwan nan, amma kuma wannan ita ce ba hanyar mu ta shiga unguwar gaba ɗaya, ba mu da ta hanya ta shiga ta wuce wannan. To kuma ya zo kuma da Muna neman gwamnati shiga cikin al'amari domin ta yi mu haƙƙin mu.
Me kuke nema da gwamnati?
Dama dai wannan al'amari kamfani ya riga mu wani wuri, kuma gwamnati ta zo ta ƙara tabbatar mana cewa a zuwan ta mutanen unguwa domin su amfana, ko ba haka ba? So yanzu kuma an samu wani individual person ya zo ya ce shi zai yanka wannan wuri.
To ko ku al'umma wannan unguwa kun zauna da shi wannan wanda ya zo yanka hilayen nan?
Ai wannan ba karo bai na farko, ya zo karo na farko da ne ya yanka, mutane wasu ce ba su yarda ba. Ya sake dawowa da mota gireda ya sa aka share wurin, mutanen unguwa su ce sama da magidanci 500 da matasanmu da kowa muka hito muka ce ba mai nuna al'amari ba, inda mu ma da hujja na cewa wannan wuri namu ne, hanya ce. So kuma wannan karo ne na uku ya dawo.
To daga nan kun je a hukumance kun bi kadin shi wannan hili naku, kun je inda ake ba da hilaye?
A ƙarƙashin haka ne muke so gwamnati shigo cikin al'amarin domin ita ke ba da, ko ba haka ba? Kamar yadda ciya mai magana cewa gwamnati in tana da wuri Tana da ikon ta ba wani kuma ta revoking ta ba wani, ko ba haka ba? So amma dai wannan wuri hanya tamu wannan mu da wuri na kamfani ne ta asali, kuma kamfani ya bamu. To shine muke so mu ji ta ya aka bi har ya kasance ya koma ya mallaki wannan wurin. So wannan shine abin da muke so gwamnati ta taimake mu cikin al'amarin nan, ta shiga ta tabbatar da cewa wannan wuri aka mallaka mashi.
Ainihin wannan ita ce ainihin takardar da Dana ta ba mu.
Dawo baya kaɗan ne.
Ta ba mu ita 20 ga watan February 28, 2008. Ta ba mu mita 10 don wurin ya tabbatar da mun samu hanya muna wucewa. Saboda haka wannan ba ma gwamnati ta ba mu ita ba, kamfanin Dana na Strolling ya ba mu shi don al'ummar ta zama ta samu hanyar wucewa. Amma kuma daga bisani sai muka ga wani mutum individual ya zo yana yanka hilaye, har ya yanka hilaye 40 da wani abu, yana sai da miliyan guda guda. Saboda haka ya tara hanyar, babu inda za a wuce. In ruwa, in gobara ta samu abin da ba a so, ko wani abu ya faru wanda ake son gaggawa, babu hanyar da za a bi a wuce. Kowa ya ga yadda dai aka yanke wurin nan. Santan ma da ya hidda tsakanin hidayen ba su wuce santa kafa 15 biyar ba. Saboda haka babu hanyar da za a yi dranin, babu hanyar da wata mota in ta kama ta wuta ko gobara za ta wuce. Kuma wannan mu shine shaidan mu, takarda ce Dana ta ba mu ita da sa hannunta da komai. Ta ba mu ita 22 ga watan biyu 2008.
Muna son mu ji wane ƙorafi al'ummar wannan unguwa suke tafe da shi.
To, sunana Ibrahim Dabo Kujawa, kuma ni ne chairman na kwamitin ci gabar sabuwar unguwa a wannan area.
Ko me ke faruwa a halin yanzu?
To, a halin yanzu ina gida da safe aka bugo min waya. Chairman aka ce in zo ga mutane sun yi dodo a wurin nan, kaga wurin can tuni guda ne mutane can lokacin da su sun kai ɗari nawa. Cewa ga mutane sun zo daga land, wato hukumar ƙasa ko ke zama ake cewa ko safiyo ƙasa da safiyo, sun zo suna auna waccan hanya, suna auna su akan matsayin plot ne, mene ne ba a sani ba. Ka gane ko? Da na zo nan wurin na iske mutane.